Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware Gidan Gawa. Wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Anna ƙarama ta karɓe da mu ma dai da ba mayun ba, kana ganin irin 'ya'yan da muka haifa ma. Ita kuwa me kake fata daga gare ta? Wane ne bai san Sandra ba? Kaf faɗin garin Victoria Falls. Yarinyar da ta cinye mai tsarin bikin mahaifiyarta lokacin tun tana cikin tsumman goyo. To yanzun ƙil maganar ta ce ta yanke sakamakon wani irin tsira da ta ji an yi mata a tsakiyar maƙoshi. Hankali tashe Anna ƙarama ta mayar da dubanta ga Sandra, wacce ta cika ta yi fam kamar za ta fashe. Idonta kuwa sun yi ja sosai tsabar ɓacin rai. Sam ta ƙi cire su kuma akan Anna ƙarama ɗin. Ganin halin da ta shiga ya saka Sarki Lasi shafar fuskar Sandra. Idonta suka lumshe, sai a lokacin Anna ƙarama ta so fara yin magana, sai me? Murya ta ƙi fita, ta zama baibai. Ko ta yi magana ba a jin abin da take cewa. "Ku fita, ga ni nan zuwa," cewar sarki. Anna ƙarama kawai ta fita, yayin da Anna babba ta ce, "Ba za ka ɗauki mataki ba? Kana ganin abin da ta yi fa." "Ki fita dai, ina zuwa." Sai da ta harari Sandra wacce har yanzu idonta a rufe suke, bisani ta fita. "Me kika yi kenan, sarauniya?" Ya furta cikin taushin lafazi. Sandra ta buɗe idanunta ta zuba cikin nasa, shi kansa sarki sai da ya razana amma ya dake. "Me na yi fa? Ko na yi wani abu ne? Kamar matanka sun shigo nan. Ko gizo ne suka min?" Sandra ta faɗa a hankali, kuma idonta da gangar jikinta suna washewa suna dawowa normal. "Kina nufin baki san abin da ya faru ba?" Sarki Lasi ya tambaye ta don sake tabbatar da zarginsa. "Na rantse ma da aljana Gogori, ban san komai ba." Ta faɗi sunan aljanar ne saboda ita ce mahaifiyarta ke bi. Ta ja wani numfashi. Abin da ya fahimta, ita kanta Sandra bata san tana da wannan dafin na hatsabibiyar maita ba. Fita ya bar ta nan cikin ɗaki. ‘Ya'yansa sama da 20 duk sun fito sun hallara a babban falonsa. Gefe guda kuma Anna babba ce ke ta faman rarrashin Anna ƙarama. Kallon tsaf ya musu ya fahimci duk jininsu ya hau. Duk wani mai kambun maita ya zo da abinsa domin ɗaukar wa Anna ƙarama fansa. "Ina Sandra ɗin?" Ɗansa babba ya tambaya a hasale. Mugun kallo sarki ya watsa masa ya ce, "Daga yau in na sake jin ka furta sunanta gatsal, na rantse maka da jaruma Deborah sai na gintse ma harshe." Jin furucin sarki ya saka shi saurin komawa ya zauna. Duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa yake duka. Da a ce baki faɗi mugayen lafazai a kanta ba, da hakan bata faru da ke ba. Sannan ina mai sanar miki, ko za ki yawace duniya wurin neman magani, ba za ki taɓa samu ba, saboda haka sai 'yan baya su ɗauki darasi. Saboda ita Sandra ita ta ƙirƙiro maitar ido ko? Ina ce duk yaranmu suna da ita, don haka za su haɗa ƙarfi su ɗauki fansa. Anna babba ta furta. Sarki Lasi ya ce, "Da kyau, kar na sake jin wanda ya kira sunanta. In za ku yi magana a kanta, ku ce sarauniya. Ita ɗin zaɓi ce daga wurin ababen bauta." Yana gama faɗa ya koma can ciki wurin Sandra, sai ya tarar tuni ta tashi ta sake sabon shiri cikin shigarsu ta gado. Ɗaya daga cikin hulunansa wacce aka yi da fatar damusa ya ɗauko ya saka mata a kai. Ai kuwa ta yi matuƙar yi mata kyau. Ya sakar mata murmushi ta ce, "Mu je a gabatar da ni ga ahalin gida. Kamar kin shiga raina, abin da na zo yi kenan." Cewar Sarki Lasi, bisani ya ja hannunta ya koma can da ita. Kaf 'ya'yan nasa da suke taƙama da maita sai suka fahimci Sandra ta dame su ta shanye. Duk suka zube kan gwiwowinsu suna mai miƙa gaisuwa gare ta. Ita kuwa tamkar uwar da ta ga ƙananun 'ya'yanta. Haka ta shiga yi musu magana cikin wani yare nasu na matsafa, duk sun fahimce ta. In ka fidda matan sarki biyu da ba su da ɗigon maita. Ko kaɗan yaran sarki babu wanda ya yi yunƙurin komawa kan kujera ya zauna. Duk ƙasa suka zauna, sarki ya gabatar musu da ita tare da tsara wasu sabbin sharaɗi na gidansa.
Bisani ya wuce fada. Anna ƙarama ta ja dogon tsaki tana mai cewa, aikin ɓar in ji tusa. Wane dare ne jemage bai gani ba? Ba tare da Sandra ta ko dubi inda take ba ta ce, daren mutuwarsa. Wai da wa kike? Da wanda ya tsargu. Ke, ban son iskanci. Na haifi sa'anki. Ni kuma shi ne abincina, shi ne ruwan shana. Anna babba ta miƙe ta sharara ma Sandra mari, da gudu duk 'ya'yan sarki suka fice. Sandra ta ɗago kai ta dube ta tare da cewa, ni kika mara? I, na mare ki ɗin, ko akwai abin da za ki yi? Faɗi gimtsi, wai an mari uwar lalatacce. Aka tambaye shi in zai rama mata. Sandra ta faɗa tare da miƙewa. Tsabar masifa Anna babba ta ƙara janta da faɗa ta bangaje ta. Na zata ai duka na zaki yi mara ta ido. Me kike ci na baka na zuba? Ki zuba ido ki gani me zai faru da ke. Ba abin da zai faru da ni, matsiyaciya. Duk barazanarki ba zan taɓa jin tsoron ki ba. Sannan ƙaryar maitarki da ta ci kuru. Ƙaryar maitarki ta ci kurwata. Sandra bata sake tanka ta ba, ta yi gaba, ita kuwa Anna ƙarama sai alamu take da hannuwa tana tambayar Anna babba dan me ta yi haka? Ba ta jin tsoro ne? Tunda Sandra ta koma sashin sarki ta fara Safa da Marwa, abin da Anna babba ta yi mata yi bala'in yi mata ciwo. A fili ta furta, na yarda ina da kambun maita, amma me yasa bana fahimtar komai a tattare da ni? Ina so daga yau in zan cutar da wani na yi shi cikin sani na. Sai kuma ta yi kwafa. Tana nan cikin wannan hali wasu bayi biyu suka shigo, guda babbar mace ce, ɗayar ce matashiya. Cikin girmamawa suka gaishe da Sarauniya Sandra. Bisani suka fara yi mata hidima, abinci aka zuba mata tana ci ana yi mata fifita. Bayan ta gama ta kwanta tare da bada umarnin a yi mata tausar ƙafa. Cikin isa ta ce wa babbar baiwar, ina so ki bani labarin masarautar nan da yadda duk komai yake gudana. Ba tare da tsoro ko shakka ba ta shiga bata labari halayen matan sarki da 'ya'yansu. A nan ne Sandra ta fahimci Anna babba na gadara ne da ƙarfin sihiri saboda mahaifinta babban matsafi ne. A can fada kuwa lamura na ta tafiya yadda ya kamata. Ƙarar da aka kawo ta maita har ba ta ƙirguwa. Haka sarki zai yi shari'a wacce take cike da zalunci saboda a Victoria Falls mayu na da lasisi fiye da normal mutane, haka ma matsafa. Da dare bayan sarki ya samu bacci, Sandra ta tashi zaune ta dube shi da kyau. Dattijo ne amma haka Allah ya ɗora mata son shi. Ta shafi gemunsa, bisani ta koma falo. Ƙarfin fitila a ci balbal ta ƙara, hakan ya sa hasken ɗakin ya ƙara yawaita. Tangajejen hoton da ke manne a bango ta ƙura wa ido tana kallo tare da tambayar kanta. Ko su wane ne? Daga bayanta ta ji an ce duk sarakunan da suka mulki wannan daular ne tun shekaru 470 da suka shuɗe. In kika duba akwai sarkin kowane ƙarni. Wannan shi ne kakana. Bayan ya mutu ne mahaifinmu ya hau. Sandra ta dubi Sarki Lasi har za ta tambaye shi ashe ba bacci yake ba. Sai kuma wani abu ya ɗauki hankalinta. Kaf cikin jerin sarakunan hoton mace ɗaya ne. Ya aka yi wannan ta shigo? Ta tambaya tana mai ƙoƙarin ɗora yatsanta a kai. Da mugun sauri Sarki Lasi ya riƙe mata hannu yana mai cewa, kar ki taɓa. Kar ki taɓa. Basarakiya Deborah ce, yayata ce. Bayan ta rasu ne na hau karagar mulki. Mace ɗin? Eh. Kuma ki yi ƙoƙarin tsaftace harshenki, ba komai ake faɗa a kanta ba. Ta mutu amma aljanai na gadin sunanta saboda namijin ƙoƙarin da ta yi na bin dokarsu da kuma hidimarta gare su. Basarakiya Deborah mace ce da ta gudanar da mulkin da ba a taɓa yin sa ba a wannan daular, ba kuma za a sake yin sa ba sai ranar da madadinta ta hau karagar mulki. Haka kawai Sandra ta ji tsoro ya kama ta. Ta ce, wace irin hidima ce ita Debo? Shoot! Sarki Lasi ya rufe mata baki tare da baza ido yana dube-dube. Can ya ƙasa da murya ya ce, masu gadin sunanta na jinki. Tun shekarun baya suka haramta faɗar sunanta a lokacin da rana ta ɓuya, musamman ga wanda ba jinin sarauta ba. Sandra ta waro ido, wani tsoro na sake rufe ta. Sarki Lasi ya ci gaba da cewa, ki yi hattara daga yau. Mu je ki kwanta, ina son na fita na ba su haƙuri. Su wa? Ta tambaya da mugun sauri. Fararen aljanu mana, ko baki ji suna ƙoƙarin shigowa nan ɗin ba? Sandra ta riƙe hannunsa gam tana mai cewa, please kar ka fita.
Fita ta zama dole, in ba haka ba za su zo miki ko da ta mafarki ne su hukunta ki. Sam ba su da tausayi. Dole dole ta sake shi ya fita. Sarki na fita ya samu maƙarraban Deborah sun yi tsaye cirko-cirko. Cikin lafuza na kaucewa hanya ya fara ba su haƙuri. Da ƙyar suka haƙura suka tafi tare da gargaɗin duk lokacin da ta sake furta shi tabbas za su amsa gayyatar ta. Sarki na ƙoƙarin komawa ciki Anna Babba ta zo gare shi, ya dai? Ya tambaye ta. Ita matarka fin kowa tai da za ta zauna a nan? Me yasa ba za a bata ɗaya daga cikin ɗakunan da ke ɓangaren mu ba? Kamar wacce ta asirce shi sai cewa ya to babu matsala, zan sa a gyara mata shi gobe da safe. Yana gama faɗa ya shige ciki. Anna Babba ta buɗe ledar maganin da mahaifinta ya saka aljani ya kawo mata. A bakin ƙofa ta barbaɗa shi, bisani ta koma ɓangarenta. Ɓangaren Sandra kuwa mugun tsoro ya haifar mata da ciwon kai, bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba. A cikin baccin mai kama da mafarki ta samu kanta a ɗakin Anna Babba. Daga ina kike? Sandra ta jefo mata tambaya. Tsabar tsoro ya saka Anna sakin ledar da ke ɗauke da ragowar maganin, tana kallon wata inuwa mai siffar mutum a gabanta. Bata iya yin magana ba Sandra ta kai ta shaƙe maƙogwaronta ta ce, wato magani kika zuba a ƙofar ɗaki saboda in na taka na zama gurguwa. To ki sani ke ce za ki rasa ƙafafunki. Tana gama faɗar haka ta ɗaga sama ta yi ta wurwura ta, bisani ta cilla ta kan gado. Ganin maganin Sandra ta ɗauka ta yi masa wani surkulle, sannan ta zuba ma Anna Babba shi a ƙafafu. Ita kuwa ta saki wani azababben ihu mai tsanani. Sandra ta fito ta bar ta nan, ta sa abin kwashe shara ta kwashe maganin. Ihun da Anna Babba ta ƙwala ya sauka kan dodon kunnen sarki, da azama ya fita. Yana isa can cikin ɗakinta ya tarar da wasu daga cikin 'yan gidan har sun kai ɗauki. Sai dai duk sun yi turus suna kallon yadda ƙafafun Anna Babba ke kumbura kamar ƙaton turmi. Sarki Lasi ya isa gun Anna Babba, ƙafafun kawai ya ƙura wa ido, ya fahimci sihiri ne ake yi mata. Aka yi mata mai masifar ƙarfi wanda cikin an yi namijin ƙoƙari aƙalla zai ɗauki fiye da shekara 30 kafin ya ƙare. Me ya faru da ke? Garin yaya hakan ta faru? Ya jero mata tambayoyi a jere, banda kuka babu abin da take iya yi, duk kowa ya watse saboda kallon da sarki ya musu. Ina jin ki. A yanzu menene ya faru? Ƙin faɗa masa ta yi don da kunya ta ce kogo ne ya juye da mujiya. Ganin ta ƙi yin bayani ya saka sarki fitowa, ya saka kuma a yi sanarwar yana neman masu bayar da magani a nan fadarsa. Shelar ta zage gari, masu bayar da magani sai dafifi suke a ƙofar gidan sarki. Bayan sun taru ne sarkin fada ya isar da saƙon rashin lafiyar Anna Babba. Ɗaya bayan ɗaya suka fara shiga, sai dai dukkansu da razani a fuska suke fitowa. Ya mai girma sarkin Victoria Falls, wannan hatsabibin sihiri da ke jikin uwar wannan masarauta bai yi kama da na wannan ƙasar ba sam. Bayan surkulle akwai gingima-gingiman aljanai da suka yi zaune kan ƙafafun suka ƙulle su tamau. Iya sihirin kaɗai zai ɗauki shekaru masu yawa, ballantana kuma fitar aljanun. Shugaban masu bayar da magani na garin Victoria Falls ya faɗa cike da girmamawa. Sarki Lasi kuwa murmushi kawai ya yi, ya ba su damar ya yi tafiyarsa, shi ma kamar sauran. Bafadan sarki ya ce, al'amarin nan ya bani tsoro, amma me yasa baka ce su ɗan yi aiki a kanta ba? Saboda ba za su iya ba, dara ce ta ci gida. Mu bar ma zancen nan. Ko a sanar da mahaifinta ko zai samu damar yin tattaki ya iso nan ɗin. Ya kamata ka nemo masu gyara a ƙara ƙawata ɓangaren da Sarauniya Sandra za ta zauna, sannan da kayan da za a zuba. Sarki ya faɗa yana mai yin tafiyarsa. Wurin Sandra ya nufa. A yau ma tsaye take gaban hoton tarihi, ta ƙura wa fuskar Deborah ido tana kallo. Ya kamata ki warware abin da kika yi. Duk da cewa burin duk wani maye ya mayar da mugunta kan mugunta, amma uwar yara bata cancanci haka daga gare ki ba. King, me kake magana a kai? Sandra ta tambaya tana mai juyowa. Babu komai. Ki shirya za ki koma ɓangaren ki. A nan nake son zaunawa. A'a, zamanki a nan ba zai yi ba. Duk yadda sarki ya so nuna wa Sandra muhimmancin komawa can ɓangarenta, ƙin fahimta ta yi. Cikin fushi da ƙunar rai ta koma can bayan an ƙawata shi an zuba mata komai. Masu yi mata hidima ma sai da aka ƙara su.
A daren ranar ta shirya ziyararta Anna Babba cikin siffar mage ta je gare ta. A jibge ta tarar da ita kamar kayan wanki, ƙafafu a kumbure kamar ka saka allura su fashe. Sandra ta yi tsalle ta dira kan fuskar Anna Babba cike da tsoro, ita kuma take kiciniyar cire magen amma ta kasa. Fuskar ta sarai ta yayyage. Sarai ta yayyage zuwa wuyanta, bisani ta bar ta. Sandra na dawowa ɗakinta ta tarar da sarki. "Daga ina kike?" Ya tambaye ta cikin kakkausar murya wacce bata taɓa tsammani yana da irinta ba sai a yanzu. Wani mugun tsoronsa ne ya shige ta, ashe duk ƙarfin ikonta laɓuɓuwa ce a gaban sarki, sai yanzu ne ta ga ɓoyayyiyar siffarsa. Daga yau sai yau, kar na sake ganin kin yi fitar dare, sannan ki adana muguntarki. Ki adana muguntarki, in ma cutarwa za ki yi to ba ga ahalina ba. Dan kin ga na yi shiru na ƙyale ki, a tunaninki kin fi kowa ne? Tsabar yadda yake ɗaga mata murya ya wanzar mata da zazzaɓi, ya kuma fice ya bar ta a nan tana kuka. Tun daga wannan rana Sandra ta ƙulla aure da baƙin ciki, sam sarki bai sakar mata fuska, ita da ahalin gidan kuwa ba sa magana, kowa harkar shi yake. Mahaifin Anna Babba ya zo ya yi ta bakin ƙoƙarinsa a kan karya asirin da shi ne ya haɗa don cutar da ‘yar wani, sai ga shi tasa ‘yar ce ke cutuwa. Cikin wannan bahaguwar rayuwar cikin Sandra ya bayyana, a nan ne ta fara ganin sauyi a wurin mutane saboda shafi ya buɗe mata na soyayyarsa. Ya ɗanɗana mata garɗinta, wanda hakan ya ƙara hura wutar gaba tsakaninta da kishiyoyinta da ‘ya'yansu. A halin yanzu cikin Sandra ya shiga watan haihuwa, tun lokacin yana da wata 8. Ta lura da wasu baƙaƙen mujiya da ke zuwa kan windonta su zauna suna kallon ta, ba ta da tsoro shi ya sa ba ta damu da su ba. Kwance take tana bacci, amma yanda yaron cikinta ke bala'in motsi yana harbinta ya saka ta tashi, idonta a lumshe ta fara jin kukan tsuntsaye a saman ɗakinta kamar za su fasa rufin su shigo. Ta sauka daga gado ta fita zuwa ɗakin sarki, ga mamakinta sai ganin tsuntsayen ta yi suna bin ta sai shawagi suke a sama. Tana ɗaura ƙafarta a ɗakin sarki ta ji wata irin naƙuda ta zo mata. Ta saki ‘yar ƙara tana mai dafa bango, sai aka yi rashin sa'a hannunta ya sauka kan hoton tarihi, daidai kuma Deborah. Wani irin abu mai masifar zafi ya ratsa jijiyar hannunta tare da ratsa ta. A daidai nan ta zube tana nishin azaba haɗi da yunƙurin haihuwa. Bata sake sanin halin da take ciki ba saboda azaba, ga wasu ababe masu kama da fatale da suka zagaye ta. Kukan da jariri ya karaɗe masarauta, wanda hakan kawai ya isa ya shaida musu an haifi magaji. Jakadiya ce da sauran manyan fada suka shiga barayar sarki. Bayan sun kimtsa mai jego da baby sannan sarki ya shigo. Bebin ya karɓa, kallo ɗaya ya yi mata ya ga tsantsar kamarta da shi. "Ayodele shi ne sunanki," ya furta yana mai busa ƙananun idonta da suke kallonsa. Kamar magic sai ga baby tana wani irin murmushi har dimple ɗinta na lotsawa. Sarki ya fita da baby Ayodele ya nufi su sarkin fada da sauran muƙarrabansa. Kamar yadda tsari yake, ya kamata ku gaggauta kai babyn nan ɗakin sirri. Ababen bauta su saka mata albarka. Sarkin fada ne ya karɓi baby Ayodele, sauran suka take masa baya, shi kuwa sarki gun Sandra ya koma, wacce har zuwa yanzu bata dawo normal ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.